Hankaka masifa ne. Idon hankaka masifa. Samu idon hankaka ka goga jikin kuɗi. Kwakule idon hankaka da ganye-ganyensa da jininsa ka goge akan kuɗi. Idan ya bushe ka kona kuɗi. Garin kuɗin ka zuba ruwa ka yi wanka da shi. Mai gida, mutuwa ne zai iya raba ka da kuɗi. Ba haice wanda zai iya hana ka samu ba. Dama mutum ba hana mutum samu. Ko kana bacci sai Allah ya kawo maka aikin da ana biyan. Ni ne ka faɗa. Kaga sirri dai zai iya tuna mun da sirri dai. Suna kaina ne. Barin bari idon kura, ana mugunta da shi sosai. Ana mugunta da shi sosai. Gaban kura, gaban sa ɗin. Idan kana tare da wani mutum, mijinki, lokacin da kuke farkon aure ba ku da shi, ba ku da shi. Daga baya Allah zai buɗa mai ya samu kuɗi. Yawanci maza butulaye ne ai, yawancin mu butulaye ne. Idan sun zo sun samu kuɗi sai su bar uwar gida kaman kayan wanki, su koma yan mata ƙanana suna auren su. Hajiya, ki share hawayenki, hakkinki ne. Kuma me kika yi daidai ne, saboda bai da shi kika aure shi. Ya zo ya samu kuma ya koma yana iskanci. Bari in baki maganin dan iska. Kin gane? Gaban kura. Kin ga idan an busar da kura yanzu, wasu ba sa cire koma jiki. Zaki ce musu kawai wajen da yake haifuwa gabansa. Ki nema ko bushashe, bushashe ya fi ma, ki yayyanka, ki ƙara shanyawa. In ya bushe ki ƙona ya zama toka. Kullum da daddare ki ɗauki kaɗan kawai ki haɗa da turare, ki yayyafa kan gadonkin da kike kwanciya. Ka duba mai kyau, wuta ne wannan. Mahadi, wannan iska. Ka lura mai kyau, iska. Wannan ƙasa ne. Ka lura mai kyau, ƙasa ne. Wannan ruwa ne. Ka gan su? Gidajen ramdi masu magana. Gidajen ramdi dangerous. Gidajen ramdi wanda babu kayan ramdin da ya kai su aikin shaf shaf. Idan ka san wannan gidan ramlin yanzu mai gida, yawanci aiki gun malama ba za ka je ba. Duk macen da ta ji ni ta gwada wannan, ki zana shi a ƙasa haka kawai. Sai ki nema garwashi guda shida. Garwashin wuta jajawur. Ba kina so ki mallake mijinki ba? Ki saka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To na bakwai ɗin mucaccen gawayi za ka sa. Shidan gaba ɗaya masu rai. Ɗayan mucacce ne. Ka roƙi Allah, ki kira sunan mijinki, sai ki kashe. Idan kin kashe, ki ɗeba ƙasan wurin, saka farin tsumma, sai ki jefar a gurin. Hajiya, kin gama mallakan mijinki duniya da lahira. Mallaka ne wanda ba irin shi. Idan na ce zan ma magana kan wannan yanzu, wayansu za su yi ɓarna da shi. Wannan idan mutum ya shiga hanyar ka ya ƙi ya rabu da kai kwata-kwata. Kar ka yi je ka dawo maka nema doya. Ka farka doyan tsakiya. Ka zana wannan gefe ɗaya. Wancan gefe ɗayan doyan ma ka zana wannan kawai ciki. Sai ka sa sunan mai shi a tsakiya. Duka biyu ka sa sunan mai shi a tsakiya. Sai ka zo ka haɗa doyan. Ka nemi igiya ka ɗaure doyan. Ka roƙi Allah sai ka binne doyan. Mai gida, kwana 4, 5. Kwana 1, 4, 5. Kwana 1, 4, 5. Za ka ga abin da ya faru da shi. Idan mutum yana takura maka, malami ne ko ɗan kasuwa ne, yana ma ɗagun kai ko nuna kai ko yana so ya maka iskanci, ka ga wannan? Wannan ne za ka zana. Ka zana, za ka nemi ka tawada. Sai ka nema ka zana. Ba ka zana jiki ɗaura kan wuta. Mai gida, kafin allon ƙarfen ya yi zafi, ya yi zafi, zai bar maka gari. In bai bar anguwan, bai bar wurinka ba, zai ji kamar zai mutu. Idan baka samu wannan ba, za ka nema ɗanyen kwai ka zana wannan sau ɗaya kawai a ciki. Allah, abu kaza nake so, kafin ruwan kwan ya sa kaza ka fasa ne mai gida. Ruwan kwan da ka fasa da ya watsa bushe ba, Allah zai baka wani abu ɗauki. Ɗan uwana, abun da na samu zan muku bayani a kai kenan. Nan gaba kuma Zan sake. Idan kana ji malamai yanzu zaka je gidansu su ce maka ai fiya wata ka sha a hanya, a'a, su ce maka yanzu nama ka ci. Wayansu nasu gaskiya ne, dan sun gaya ma kai ma ka san gaskiya ne. Wani gida ne yake bayanin haka? Shine gidan nan.